Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Sayyidina Maulana Muhammadin as-Sadiq al-Wadi al-Amin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana jaje da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wannan musiba da take samun al'umman musulmi a Najeriya, musamman al'umma 'yan uwanmu mutanen jihar Kano. Na samun wasu zumura daga cikin wahabiyya wanda kullum ba su da wani abu dan faɗa da 'yan ɗariƙa, ba su da abin da za su yi su ɓata wa 'yan ɗariƙa rai sai dai su taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun taɓa mutuncin Shehu Tijjani, mun yadda. Kun taɓa mutuncin Shehu Ibrahim, mun yadda, tsakaninmu da ku sai dai mu yi raddi. Kun taɓa sauran mutuncin shehunanmu da mutuncinmu da komai namu kun taɓa, mun yadda, tsakaninmu ya zamanto cece ku ce. Haka bai isar musu ba, suna ganin abin da suke so su samu na su fusata 'yan ɗariƙa bai ishe su ba, shine sai sun taɓa gaba mafi tsada a gurin 'yan ɗariƙa. Wannan gaba ita ce Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fadainahu bil arwahi bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Sai sun taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a wuce wata 3 ba, 'yan uwa, Lawan Triumph ya fito ya jingina wa manzan Allah lafazin ƙwarƙwata, ya ce ya gani a cikin hadisi. Da aka ritsa shi ya ce yana yi wa 'yan ƙur'aniyu na raddi ne, ya zille. A cikin kalamansa ya fito ya fassara kalman fi hijiriha ko fi hujiriha da cewan wata tana kwanciya akan cinyar manzan Allah. Aka ritsa shi ya ce yana yi wa 'yan ƙur'aniyu na raddi. Ganin wannan sakacin da aka yi na rashin ɗaukan mataki a kansa, yau gashi yana kiran darajar da aka jingina wa Annabi, cewan an haifi manzo Allah idansa da kwalli, manzo Allah an haife shi da kaciya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai wannan abin shi yake kira, da ya tashi kira sai yake kiran tumaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumaki, tumaki, tumaki ya kira ya hada da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana haifan tumaki da haka. Yau ko hadisin nan da ifi ne, ko hadisin nan ka ɗauka maudu'i ne, bai isa ba kawai in ka zo ka ce da ifi ne ko maudu'i ne ka shige, sai ka kira tumaki. An ce an haifi Annabi kaza, ka ce tumaki ma haka ake haifan su. Annabi fa. Abun mamaki, malaman su na wahabiyya qatibatan, a iya abin da na gani har yanzu ban ga mutum ɗaya a cikin su ya fito ko faɗa ya yi masa ya ce me yasa zai yi amfani da wannan lafuzan, ko mutum ɗaya rasa a cikin su. Bal sai wasu wawaye dabbobi waɗanda suke fitowa, ai dama hadisin bai inganta ba. To hadisi bai inganta ba, ya ce bai inganta ba mana ya shige. Amma kalman tumaki, kalman tumaki kake iya fitowa ka kare shi, ku zaɓi Lawan Triumph akan Annabi. Kai wahabiya, lamarin ku ya girma. Gabanku da 'yan ɗariƙa ta kai cewa in dai kuna so ku bakanta wa 'yan ɗariƙa rai, sai dai ku taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku sani, ko kuna da gatan da za ku iya bashi kariya a nan duniya dan ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tuna muku faɗin Allah, akwai wanda suka riga shi suka fi shi gata da ƙarfi, sai da Allah ya ambace su. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda. Ina Allah ne ya halicci Lawan Triumph ɗin da kuke karewa dan ya taɓa Annabi? Allah ya ce a bassa da shi. Waja'altu lahu malan mamduda. Dan kuna ganin kuna da wani gata, kuna da wani abu, gwamnati za ta iya tare ku dan an taba manzo, kun taba Annabi. Allah tabaraka ta'ala yana da gwamnatin da ba wanda ya isa yi masa katsalandan cikin hukuncin da ya akan duk wanda ya taba Annabi. Kuma wallahi, wallahi, wallahi muna yi muku albishir, mummunan albishir, ku ji da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa, duk wanda ya gatsa shi na rashin, ya gatsa wannan mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙorin rashin mutunci, ya haɗi gubar da wallahi tallahi sai ta kai shi ƙasa. Ku tambayi Dr. Jaki ku sha labari. Tun maganar da ya akan manzon Allah, shi da kansa yake faɗa, ya ce bai ƙara lafiya ba sai da ta tafiyar da shi. Kai ma muna maka baƙin albishir, ko gwamnati ta kasa hukunta ka, gwamnatin Allah sai ya hukunta, sai ta hukunta ka. Ba kanka farau ba. Kamsatun kulluhum usibu bida'in, suna nan, tambayi tarihi kaji. Akwai wanda kare ne yayi fata-fata da shi a cikin jeji saboda taɓa mutuncin manzo Allah. Akwai wanda zaki ne yayi kace-kace da shi saboda taɓa mutuncin manzo Allah. Ka gudu ka tafi duk yanda zaka tafi, ka samu waɗanda suke da ƙarfin wahabiyancin da za su kare ka. Billahi lazi, kana kan gadon matarka, in Allah ya so hukunta ka sai ya hukunta ka.
Amma Wahabiya, kun ji kunya? Sunan tauhidi, wani irin tauhidi ne ba zai tsaya ba sai an taɓa mutuncin Annabi? Wata irin sunna ce ba za ta tsaya ba sai an kartani mutuncin Annabi? Allah ya tsine wa tauhidin da sai an taɓa Annabi a cikinsa. Allah ya tsine wa sunnar da sai an taɓa mutuncin manzon Allah a cikinta. Allah ka shaida, babu mu babu tauhidin da zai kartani mutuncin Annabi, babu mu babu sunnar da za ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai hadda wasu wawayen yara wanda fa wai lokacin da aka yi muƙabala bil Jabbar hadda su aka fito aka yi muƙabala, amma ka ji mara kunya wai ya fito wai yana ba dan uwansa kariya. Kana ba shi kariya? To da kace hadisin da ifi ne, to kawo kuma malamin da ya ce hadisin da ifi ne wajen cewa da ifi ne ya kira kalman tumaki ya jingina wa Annabi. Wani irin rashin imani ne yake damun Wahabiya? Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu, lallai waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. A nan duniya dai kan Allah ya tsine musu, a lahira ma Allah ya tsine musu. Wa a'adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba na walakanci. Za ku sha walakanci a nan duniya da nan lahira in dai gajiyar ku taɓa Annabi. Ku ci gaba, ku ci gaban dai gajiyar ku taɓa Annabi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ka gaya musu yanzu da Allah da ayoyin Allah da Annabi Muhammadu suke izgili, suke cin mutunci, la ta'taziru, ba wani hanzari da za ku bayar, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta inda kuna cewa ku mu'mine ne. Kuma dama ai daga sifan munafikai cewa suke a baki, ai mun yadda da Annabi, sunnar manzo Allah. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In munafikai sun zo za su ce mun shaida kai annabin Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah dai kan ya tabbatar kai annabinsa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Amma Allah yana shaida muku cewa munafikan nan ƙarya suke, basu yadda da Annabi ba. Sunnar da suke faɗa ƙarya suke yi, tauhidin da suke faɗa ƙarya suke yi. Ko da kun ji sun rantse, ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Rukun rantsuwansu suke a mazaunin backup, kariya da zai kare su dan su wawuri mutane. Amma ƴan uwa, in ba haka ba, ba Wahabi, me manzon Allah ya tsare maka? Ba Wahabi, iyayensa ka tura su wuta, shi ka ce bai da albarka, uzu billahi. Ka zo ana maganar mu'jizarsa, ka jawo tumaki ka sa masa, ka jingina wa Annabi kwarkwata, ka ce yana kwanciya akan cinyan wata, ka ce bai da albarka, ka ce ba a tawassuli da shi, ba ka neman taimakonsa. Me kuka rage wa Annabi? Me kuka rage wa Annabi? Me kuka rage wa Annabi? A haka wasu suke kira a zo a haɗa kai dawa da waɗannan, da waɗannan ana ma manzo Allah irin wannan. Me kuka rage wa Annabi? Me kuka rage wa Annabi? To alhamdulillah, mun ga mutanen mu masoya manzon Allah wasu da suka fito suka je suka yi zanga-zanga a ƙofar gwamnatin Kano, kuma gwamnati ta tsaya ta saurare su. Amma abin da muke gaya wa mutanen Kano masoya Annabi Muhammadawa, fitanku yayi kaɗan. Waɗanda suka fita sun kasa, ma'ana yawansu ya kasa. Lallai lallai a fita don a jawo hankalin gwamnati. Wani a wurin Allah ya sa albarka a harcensa, kai ka ce Allah ya masa madadi da mala'iku a harcensa. Ya ce in gwamnati kin yi kokuwa inconclusive sai da kuka kwato haƙƙinku da aka nemi a danne muku, to haƙƙin manzan Allah shine aula da a kwato. An taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, wajibi ki gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kishi. Wajibi ki gwada wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kishi. Ku fito ƴan uwa, duk wani wanda yake da bakin magana, ko kake da alƙalamin rubutu, ko kake da abin rubutawa, iya abin da Allah ya mallaka maka na murya ko na kuɗi ko na me, da wannan abin zaka gwada wa manzan Allah solidarity. Dan ko babanka ne aka ce babanka kyakkyawa ne, sai wani ya zo ya ce a to ai tinkiya ma aka ce an haifi babanka da kyan ido, sai ya zo tinkiya ma ana haifanta da kyan ido, kai ka san zagin babanka yake yi. To Annabi aka gaya wa haka. Me ka gwada kishinka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me kuka gwada kishi? Kai ka ce jami'an tsaron Kano ma tsoron wannan mutumin suke ji. Kwanan nan ya gama magana fa na rura wutan rikici da ta'addanci, wa an kona masallaci, yace in an kona ku je ku kona gidan shehu ne. Kai in ba dan yan ɗariƙa suna da haƙuri ba, sauran ka ma sai an samu, sauran ka ma sai an samu. Da haka Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu.
Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya tsare mutuncin manzon Allah.